Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, gani tare da Abubakar Adam Funtuwa a cikin wannan shiri namu. Shiri ne wanda zai taɓo ɓangaren dambe, musamman abin da ya faru a jihar Kano jiya tsakanin Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda da Dani na ɓangaren Gurmaɗa. Malam Abu, barkanka da wannan lokaci.
Barka dai masu kallon mu, kuma barkanmu da kasancewa da ku.
To Malam Abu, ka san dai abu ya faru, kuma na san wannan shiri dama muna yin sa sati lokaci bayan lokaci. To amma wannan shiri ne na musamman domin jiya an wa Gurmaɗa ba daidai ba. Kowa ya san an musu ba daidai ba. Eh, me kake ganin za mu tattauna a kai? Ka san Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda ɗan dawaye da ɓangaren Kudu, amma kuma ya nuna rashin ɗa'a.
Jamus.
Wannan wasa wasa ne. Bai kamata a ce wasa kuma faɗa ba, kamar yadda su ma ƴan damben suka ɗauki kansu abokan wasa, abokan hira, sai muka kuma wani abu jiya ya zama daban. Ya kake kallon wani abu, wanne me ya kamata a ce abin ya kasance?
Masu kallon mu, kamar da aka sani Aliyu, a dambe ko ba dambe ba, a zamantakewa akwai rashin, wato ana samun rashin jituwa, akan samu kuskure. Abin da ya faru jiya a jihar Kano a damben Dani da shi Da Alasan ba daidai ba ne ba.
Alasan.
Abin da yasa kuma na ce ba daidai ina wannan sharhi ne, inda dan abin da ya faru duka an saka kowa ya kalla, ba za mu ce wannan, ba zan ce komai ba. Ka san dalilin sa ba zan ce komai ba? Saboda komai ya faru, an yi ba daidai ba, an zo an ɗauki mataki kuma an ba da haƙuri, zan yi shiru. Amma sai abin da ke ɓata mari yadda wata ɗauka, ka san akwai masu sa dambe waɗanda su kawai sun raja'a ne akan wannan namu namu ne, ba irin yadda ni da kai za mu yi ba.
Duk abu ne ko ba daidai ba ne.
Yau ko ba daidai ba ne daidai a wajen su. Da a ce an sa da baki ɗaya abin da ya faru, rigimar da ta faru tsakanin Alasan da ƴan Gurmaɗa, da haƙurin da matakin da Mamman Bashir ɗin ya ɗauka a kan shi, da shi ma yanda yaron ya zo ya ba da haƙuri aka ci tare shi ya biya a wannan lokacin, da sai mai shirin baiwa ƴan kallo wato dama su gane cewa abin da ya faru. To amma abin da ya wajabta wannan jawabin shine cewa yanda aka riƙa yanko daidai abin da ya faru, sai ake nuna wata jarumta ta Alasan wanda ba haka ba ne ba, wanda da yawa wasu in suka zo kuma san shi zaka cewa wai Musa Jike me ya faru ne, Halifa me ya faru ne, Abubakar Adam Funtuwa me ya faru ne a wajen nan, ba san me ya faru. Duka wannan abin nan an yi ba daidai ba kamar yadda ka sani. Kuma abin da ke so a Aliyu, ni da kai mun san cewa yana faruwa da su da yawa a gidan dambe.
Shi wasanni ba ma dan ba kawai ba, duka sport.
Ba shine yana faruwa a dambe.
In ka duba ɓangaren wrestling, ƙwallo, kokawa, duka duka ana yi.
Ƙwallo, duk wani abu da yake kokowa da ake ana yi, sai ga mutum ya ba daidai ba. Me yasa aka sa alƙalin wasa? Me aka sa hukumomi? Ai saboda su ɗauki ladabtarwa ga wanda ya saba ka'ida. Ka kina an san za ta faru. Abin da ma zan so a ce ni na ɗauki wannan abin babban laifi, amma abin da ke son ga gurin ma shine cewa kar su ɗauki abin da zafin da suka ɗauka. Dalili ko shine cewa ɗan ya ɗauki mataki kuma an bi wannan matakin a nan gaba ya yi ƙoƙari, wanda ƙila za su iya cewa ƙila gurin ma suna da za su ce musu ƙila matakin ya musu kaɗan, amma dai kuma in za a yi adalci ba su ce ɗan bai wani abu ba, ya ɗauki mataki.
Ya yi gaskiya, ya yi ƙoƙari.
Sannan kuma jamawa ɗin akwai da yawa wanda abin da ya burge ni shine cewa masoyan shi ne, amma suka nuna cewa gaskiya ba daidai ba, duk da yadda suke son shi sun ga ba daidai ba.
Da yawa da yawa sun ga ɓangaren Jamus sun ga gaskiya sun ce ba daidai ba ne.
Shi ma kuma daɗin da abin a yaba, shi ma Alasan ya fito ya nuna ya ba daidai, ya ba da haƙuri. Wani ni personally na kira Alasan ni da shi yadda ya yi kuskure ce a yi haƙuri, amma kuma ai ba ni wannan ba, kuma duniya ya haƙuri. Wannan zama da ake gaba, abin da yake so mutane su gane shi cewa ga wanda wato an ce waƙa baki mai tafi daɗi, shine cewa mu kira Mamman Bashir Ɗan ko minti 2 ne.
A wannan shiri Malam Abu, za mu kirawo shi Mamman Bashir Ɗanliti, idan kuma lokaci ya sake ba mu dama za mu kirawo shi Alhassan ɗin domin mu samu wato balancing daga ɓangaren sa.
Shi Alasan da kanshi. Tattauna. Na'am.
Masu kallo, ku jira mu domin ku ji abin da shi Mamman Bashir Ɗanliti, mai gidan damben jihar Kano ɗin, tunda a gabansa aka yi komai kuma shi ya ɗau wannan hukunci a yayin da abin da ya faru.
Eh, kenan za mu ci gaba da tattaunawa a yayin da idan muka samu Mamman Bashir Ɗan a waya.
Ɗanliti dai gashi muna neman sa wayayen shi.
Eh, muna neman shi a waya. Eh, kamar yadda ka sani ce ka gane yawa, to yanzu mun samu ɗan a waya, to ɗaukan shi ne idan Allah ya sa ya ɗauka sai mu ji ta bakin shi. Kamar yadda wato muka ga masu kallo, abin yana faruwa a kowane irin wasa, ba wai wasan damba, ka gane, ba wai wasan damba kawai ba, kowane wasa.
Kowanne wasa ma.
Eh, to amma ya kamata a gane cewa ana ɗaukan matakai ne daban-daban irin wanda ya dace. Sannan ku wanda aka yi wa, ba wai za ku nuna fushin ku ba ne kai ku tada hankali. Wani abu makamancin wannan ya faru a Dambe Warriors a jihar Lagos, wanda abin da ya faru shine cewa an buga dambe tsakanin yar mage na kudu, ban san ko ka gani ba, da kuma Manu kanin garkon Cindo daga wato Gurmaɗa.
Manu shagon garkon Gurmaɗa.
Da aka tashi shi mai masu wato rubuta maki sai suka yi kuskure, maimakon makin da ya kamata a ɗauka a bawa yar mage, sai aka ɗauka aka ba Manu.
A ba Manu.
Kudawa suna gani suka tada haye, suka rinka jife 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 jife, saboda ka san matsala ake nema, an san ba daidai ba, amma ba inda za ka yi musu bayani a lokacin su gane ba daidai aka yi ba. Amma da an san ba daidai aka yi ba, aka ce ku yi haƙuri. Amma a wajen in ka duba, ba a wajen aka ba da wannan gyaran ba, sai aka zo aka rubuta a takardar da ake rubutawa, aka rubuta wanda shi ya kawo shi yanzu ya zo a wato ya zo final.
Akwai wata magana da ake gani wannan irin wannan, ana ganin cewa wata rashin kunya kamar halayya ce, wata kuma ana ganin cewa zuciya ce ta yadda ake samu. Ya kake ganin abu? Ana ganin cewa zuciya ce ake samu ga wajen dan dambe, ko a ce kamar yadda za a yi maka iri na irin ka za a yi maka ba daidai ba, ka zo kuma daga baya ka da dama. Kana ganin cewa a'a, wannan rashin kunya ta halayya ce, ko kuma a'a, irin abin da za a yi maka za a yi wa kowa ne, shi ma lokacin da shi ya ɓaci ya zo ba daidai ba, zuciya ta ja shi ya zo ba da haƙuri.
Ka san Malam, ɗan damben suna nan sun kasu kashi kamar akwai wanda zaka ga shi daman ɗabi'atan yana da rashin kunya. Akwai wanda zaka kuma kuskure ake samu. Akwai kuma wanda zaka ga kila bai taɓa yi ba ma. Kila wannan ne na farkon sa. To ɗan damben suna nan, wani zaka kuma wani zaka in yi ɗin wani zaka ya ba, wani zaka kasa a ce ka yi abu yau ka ba da haƙuri, ka yi abu gobe ka ba da haƙuri, ka yi abu jibi ka ba da haƙuri. Kaga wannan za mu ce ba kuskure ba ne.
Halinka ne.
Yau halinka ne. Wannan abu mun
To kamar mun samu Bashar, mun same shi a waya. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon, muna tare da Mamman Bashar Dan Liti, kuma a taƙaice a ƙasa da minti 2 ko minti 2 zai gaya mana abin da ya faru da matakin da aka ɗauka. Mamman Bashar, ka tare da mu kuma ka tare da 'yan kallo a daidai wannan lokacin.
Ina fatan kuna lafiya a adam zuwa kuma da masoyan dan na kasa ga baki ɗaya, da fatan alkhairi.
To alhamdulillah. To a gurguje, menene ya faru a jihar Kano kamar yadda kai ne abun aka yi a gidanka kuma da matakin da ka ɗauka, a zagaya masu kallo?
To na farko, adam mutuwa, ka san da cewa ita harkar dambe daga zamanin shekara 50 zuwa yanzu, in dai yaro ne mai tasowa a dambe, to cikin dambe take ta idan mutum ya fara lokaci ko yana jin yana ɗan jin ƙarfi a cikinsa, idan ba ya gamu da rauni ba, sai ya yi irin iskancin nan. Wani zai yi iskanci da ƙungiya su fara faɗa, wani kuma zai fara faɗa da 'yan kallo, wani kuma zai fara faɗa da 'yan dambe su kansu, 'yan dambe wansa. To wannan abin ya faru ne a sakamakon jiya a tsakanin dambe tsakanin Dani da Garko Bagon Shagon 'yan sanda, inda aka samu rashin jituwa, kuma shi Garko Bagon Shagon 'yan sanda ya yi abin da ba daidai ba ya yi, ko bai kyauta ba, saboda ya yi abin ne rashin ɗa'a da kuma iskanci irin da dambe. Kuma nan take muka tambayi menene ya, kuma nan take muka zo muka kira idan bai sa yi haka. Nan take kuma ya ba da haƙuri, ya ce da Allah da Annabi a yi haƙuri, abin da ya gane cewa ya yi kuskure. To kuma muka ga wannan cewa ai idan muka bar shi ma a wannan abin da ya yi ya sha, to gobe zai sake yi.
Na'am.
Dan mun nuna cewa waɗannan gurmatoli suke da da su ba wai cewa mutane ne wanda ba ko ina suke da masoya ba, bai kamata a ce ba. Ba ko ina suke da masoya ba, sai irin wanda suka suke kan dambe, suke ƙaunar dambe, suke ƙaunar su. Suke ƙaunar su. To kaga irin wannan abin da su yayi ba kyauta waye ba. Jihar Kano tana ɗaya daga cikin jamawa da suka fi ƙarfi. To kuma muka zo kai musu rashin da'a dan ba yawancin su ba yan gari ba ne ba. Muka ci mutuncin su, wannan ba daidai ba ne ba. Da kai ma ba ɗan gari ba ne. Idan ka ba irin suna mazan ne suka yi wannan abin, su ne ma za a ga rashin kyautawar 100%. To kuma nan take zo ya ba da haƙuri, ya ce a yi haƙuri, muka ga kuma mun bashi haka ma ya sha banzo ta sha. Muka ce to lalle ne mun haramta masa dan ba a jihar Kano. Har sai ya biya tara ta naira 20,000 a yanda ya yi wannan yaron, an ba shi kuɗi kuma an ba shi haƙuri. Sannan kuma a nan take mutane suka ba da 10,000, shi yaron a nan take ya je ya ciro naira 10,000 a cikin akawun ɗinsa. Ya ba da naira 10,000, sannan ya zo ya ba da haƙuri. Dan ɗaukar da muka musu ma cewa wannan damban da ake na naira miliyan 2 mun cire shi a cikinsa. In dai har bai biya wannan taron ba, kuma ya zo ya ba da haƙuri, yaron nan muka kira shi muka nuna masa cewa shi ma ya ƙara kuma zuwa ya ƙara ba da haƙuri. To za ka da abin da za a yi sai dai a guji gaba, saboda gobe kar wani ya sake. In ya sake da kuma ga wannan abu ya zama ganganci da dalilin wani.
To amma
Za mu musu uzuri da cewa kuma duk wanda ya jawo shi akan wannan abu ya kamata ya yi haƙuri. Sannan kuma su waɗannan ku 'yan jarida, ku ba za a tsira wani ba. Ku 'yan jarida abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Alheri ake yaɗawa ba sharri ake yaɗawa ba. Wannan abin da yake da mai gyara duk mai ƙauna a jihar Dambe a Najeriya, idan aka ɗauki irin wannan damban, aka irin wannan fitina, ku ne ɗauki ka ɗauka a social media ba. Sai dai ka ɗan yi sharri kaɗan akan wurin da sai gashi abin da hukuncin da aka yi, an yi abin da ba daidai kuma a cikin. Amma kuka ɗauka conflict kuka ɗora ga baki ɗaya don ku tada mutane hankali, ku tada ƙungiyoyin dambe hankali, ku tada ƴan kallo hankali, ku tada ƴan dambe hankali. Da haka muna gargaɗi da cewa duk ranar wani shi ma ya tace mana abu a nan jihar Kano, to za a yi dambe a jihar Kano babu yi.
Misali
Sauran abin nan wata shida ko wata nawa za a yi dambe babu yutu a jihar Kano. Wannan kuma doka ta jihar Kano, jami'ar dambe, da haka ba za mu yi zarafi a yi abin da ba daidai ba. Da haka ina fatan alheri.
Mamman Bashar Ɗan Liti, Mamman Bashar Ɗan Liti.
Mamman Bashir Aliti, wannan hukunci da ka ɗauka hukunci ne za mu iya cewa na gaggawa. Za mu iya cewa wannan abin ya gamsar da Gurmaɗa wannan hukuncin da aka yanke, ko kuma dai kai kana ganin wannan hukunci akwai wani hukuncin za a ƙara yankewa nan gaba banda wannan? Kamar tunda na ji ka ce an dakatar da shi da buga damben naira miliyan 2 a jihar Kano, kuma naira 20,000 aka ce ya kawo, ya kawo 10,000.
20,000 ya kawo.
Akwai yan kallo a Gurmaɗa, manyan manyan yan kallo a Gurmaɗa, akwai wanda ma ba a san su ba. Akwai wanda mu ne muka san su, yin tsarajin kowa da kowa, mu ne muka san su ba.
Sai ka an ɗaga murya saboda masu kallo, sai ka an ɗaga murya saboda kallo.
Kuma a nan jihar Kano idan ana magana cewa Gurmaɗa, ni ne baban Gurmaɗa a jihar Kano. Dan ba zan taɓa yadda ba abin da zai mutunci Gurmaɗa 100% tunda ba an yi ba an gane, an yi an gane duka wasu da suka je a jihar Kano. Ni ne baban su kuɗi nake tsayawa tsayin daga yanzu ba.
Have 1 minute remaining.
To.
Kuma su nuna cewa a'a sai an danna Gurmaɗa da suka kare da ɗalibi. To da haka wannan magana ce ta hukunci, kuma shi da yana buƙatar hukunci a nan take. Ba wai sai an je can an je an dawo ba. Yaron nan dai ba daure shi za a yi ba, yaron nan dai ba dukan shi za a yi ba, yaron nan dai ba rashin da za a yi a Najeriya ba. Da haka abu ne wanda duka daga mu ƴan kallon ba wanda baya laifi. To da haka maganar hukunci kuma a ce wannan hukunci za a sake masa daga baya, to mu dai a jihar Kano ba bai da wannan hukuncin ba, sai dai idan ya sake. Idan kuma zai ɗauki mataki a kai na farko dai abu ɗaya ne. Yan kallo akwai wanda suke neman abin nan suna ganin su ce a'a ai an ɗauke ƴan dambe an kai su Maraban Nyanya, ko an kai su, ina ji ma an ce an ɗauke ƴan dambe an kai su Maraban Nyanya, ko an ɗauke ƴan dambe a Gurma da an kai su Katsina. Eh, to ni kuma nake ya kamata idan ma ɗauke ƴan damben za a yi, idan ana so a yi hukunci sai a ɗauke a kai wa Ali Zuma. To Ali Zuma shi ne ya kamata a taimakawa. Ba ɗauke wanda ke da ƙarfi a kan sai ba wata ɗora masa nauyi ta ɗora masa ƴan damben da ake biyan su naira 80,000. To na ga karɓi 80,000 ɗin nan dan ƴan damben Gurma da ba kullum ta Allah ba ta rana ta kuɗin da ke naira 80,000 don ba su kowa kuɗin abinci a Najeriya a jihar Kano.
To muna godiya.
Kuma kowa wurin kwana a Najeriya a jihar Kano. To haka ni ina ba da shawara da masu cewa ba ana zuwa ba, ba na fatan wani a cewa na kai da wani ɗan dambe da mai wani.
Call credit has been exhausted and your call.
To ka ga ka cinye lokaci kuma mu har wato.
Gida. Kamar da gari bidiyon ne ake dubawa a ga ainihin me ma ya faru ta wannan rigima ta faru. Ga gura ma ɗanan su ma sun tunzura gaba ɗaya ransu ya ɓaci. Wani dani. Bidiyon ne ake dubawa.
Kowa ya koma, kowa ya koma. Ina Alasan ne? Ina Alasan? Alasan su.
Sai da gura maɗa sun hana kowa shiga filin.
Alasan.
Tsare filin damban.
Abin da kai baka kyauta.
Sun hana kowa motsi.
Waɗannan gurmanojin su abokanan wasan ka, idan babu su babu wasan. Kuma waɗancan da gudawa da ganin ba za ka iya yin da su yau ba, su ne abokanan neman ka. Kuma ka sani cewa duka kyamarori ne a wannan wuri, kowa da kallon ka. Wasa ba faɗa ba. Da ka yi faɗa da su ka fasa neman abincin ka. Ba ka abin da nake so da kuna zuwa idan ka bayar ya kama ka da kai da mutum. Ka gane idan ka bayar kama ka da su da shi. Ai kana zuwa tsayawa kai magana bar baki. Kaka ce komai kawai. Kaka ce komai. Kana zuwa kai maka su da shi ai. Haka take. Amma kana ba ka yi magana ba, ko baki ba ka bar maka magana ba. Kana zuwa da mata wasu wani shi za ka yi.
Haɗe.
Da haka tun da magana ta riga ta kai su ko kamar magana ku bari. Magana da kai gaskiya ba daidai ba ne kai abin da kai baka kyauta ba. Saboda duniya kowa na kallon ka. Idan ka ce za ka yi wannan abu, wallahi ba za ka kai ba, za ka je inda ake so ba. Wallahi ba za ka je inda ake so ba. Za ka dan ba ne in ka a cikin su waɗanda yanzu ke gaba da su da kai waɗansu ka fi ƙarfin su. Amma suna yi da kai ne dan a nemi abinci, su dan samu abin da su kai iyalin su, samu abin da za su ci. To amma an zo ana irin wannan abin da ɗin da ma a wajen da yaro ya zo ya kama ka kana jin haushi ka raushe shi, wannan ba daidai ba ne. Amma ya yarda ka yarda kuma ka buge tun da farko ka zo a hasale da ka buge shi ruwa ne ka ce baka yarda ba. A ci gaba da karɓar sai ka tukare kwata da hankalin ka da Allah.
Laji ya abu da ya da laifi na ne ya haƙuri ba da mu da daura ne shi ba da ya haƙuri, amma laifin shi ya fara cin amana na ko ba haka ba? Amma ka yi haƙuri da ni da girman Allah dan ya Rasulullahi ka haƙuri ka ji dan girman Allah ka ya haƙuri ya kallo kuma na Allah da fata wa dan Allah ya haƙuri.
To a taƙaice dai abin da wato Mamman Bashir Ɗanliti yake magana cewa ya ba da wato an ba da haƙuri, kuma matakin da aka ɗauka ya kamata a yi la'akari da wannan mataki. Kuma dama mun ce wannan wato shi ba zai wuce tunda ci gaba za mu riƙa yi a na gaba za mu kira shi kan shi a garkuwar kan yan sanda, in ma dai mu kawo shi a ido da ido kuna ganin shi, ko kuma shi ma mu kira shi ta wayar tarho.
Garkuwan Bahagon 'yan sanda.
A wannan abin ya taɓa faruwa makamancin wannan a gidan wato Alizuma a daidai inda ana buga dambe tsakanin wato akwai wani ake ce mashi makwacin Alizuma da shi da Tuturna.
Da shi kenan.
Ya dan je ya tsaya kawai je buge shi, shi ma ba zan manta ba har tara aka ci shi nan take Alizuma ya ci shi tara ya kuma wato hukunta shi, wanda kuma ya zo ya faɗi maganganu yadda ya sa shi ma ba da haƙuri irin wannan kamar yadda aka faɗa ko ina yakan iya faruwa wannan abu ba sabon abu ne ba. Kuma muna fata cewa 'yan damben kuma su ɗaukar izina da kuma wato kiyayewa. Sannan akwai magana, akwai mai kiyaye zaka ga 'yan kallo Aliyu Mukulli da cewa 'yan kallo kar su ɗauki cewa dan nasu ne ko ba daidai ba su ɗauke shi daidai, saboda abu ne na kowa da kowa.
Wato abin da wato Abubakar, abin da ni nake gani shine ɓangaren kudu arewa da su gurma da ɗin. Bai kamata a ce in naka yi laifi, ko da ka san laifi ne, ka dinga ganin cewa wannan laifin daidai ba ne.
Idan naka yi laifi kawai ka fito ka in ka ga wani ina nan ya kirawo ne yake da shi Jamus ne, amma garkon bagon 'yan sanda bai daidai ba, kuma gaskiya ya rage wa kansa soyayya a wajensa, kuma shi Jamus ne. Kaga irin wannan su 'yan damben mu malabu zaka ga wala kuɗin wala gurmaɗan wala arewa, in kana in halinka ne irin wannan, to kullum kanka kake rage wa masoya, kullum kana rage wa kanka masoya, kullum kana rage wa kanka masoya. Ni kiran da nake ga su 'yan dambe, wannan wasa dai ba faɗa ba ne, ba faɗa ba ne, Ba gaba ba ne, wasa ne.
Ba gaba bace.
Dan haka idan kace zaka dinga ɗaukar irin wannan halin, to da kanka zaka zo ka kashe kanka lokaci bai ba. Ni ina gani kenan, malam.
To masu kallo, da fatan kun wato fahimci wannan tattaunawa, sannan kuma 'yan kallo kuma za ku ɗauki izina. Suna Abubakar Adam Funtuwa, a madadina da wato Aliyu Muhammad da kuma Ali Tamito, shi kuma wanda Yauwa, ya ɗauki wannan hotuna.
ya riƙe mana kyamarori.
Muke cewa mu kasance da ku a tattauna ta gaba. Bisalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alami ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.